Idan ana magana akan harkar kasuwanci, akwai kalmomi da idan ka faɗe su za su sanya kai nasara a kasuwanci. In ka faɗa ma wanda ya zo siyan kaya a wajenka, zai sanya ya siya wannan kayan. Sannan a ɗaya ɓangaren akwai kalmomin da in kana faɗan su, idan ya zamto ɗabi'arka faɗan wannan kalmomin ne, to za ka rasa customers da yawa. Wannan dalili shi ya sanya muka yi bincike, muka yi nazari. Mun yi nazari akan manya-manyan masu harkokin kasuwanci wanda suka yi nasara. Sannan kuma mun gano wasu kalmomi da idan ana faɗa a kasuwanci yana sanyawa customers ɗin ma su fasa siyan kayan. Da haka a cikin wannan shiri zan yi mana bayani akan abubuwa guda bakwai, wasu kalmomi ne guda bakwai da idan kana faɗansu ko kuma in kina faɗansu a harkokin kasuwancinki, in kina faɗa wa customers ɗinki, to za ki iya rasa customers. Amma kafin mu shiga wannan shiri gadan-gadan, ina so in sanar da ku cewa waɗanda suka ɗauki nauyin kawo wannan bidiyo su ne Kasuwar Kano. Wato Kasuwar Kano wannan wani tsari ne, wata manhaja ce na ci gaba da ya zo arewacin Najeriya. Kamar yadda aka ci gaba a duniya, akwai website da aka shiga da su application da aka shiga ka siya kayanka, kamar irin su Amazon, irin su AliExpress. To mu ma idan zaka siya kaya, kowane irin kaya ne, shadda ne, atamfa ne, mota ne, kowane irin kaya da ka sani ko kika sani, ki shiga ki download ɗin app ɗin Kasuwar Kano, za ki ga wannan kaya. Kuma mutanen nan sun yi ƙoƙari, duk wanda ke ga ana sayar da kayan shi a wajen, to an tantance shi. Maimakon ki je kasuwa ki sha wahala, ki je hau mota, ki je kasuwa, watakila ma abin da kike nema ba ki samu ba. So in kika shiga app ɗin Kasuwar Kano za ki ga kayan, kuma akwai sunan mai kayan, akwai number mai kayan. Kin ga dama za ki iya kiran shi ki ce ga kayan da kike so, in yana da wasu kayayyakin ma ya ƙara turo miki ki ga kayayyakin a siya. Kuma in kina so ne su miki delivery, su ma za su iya miki delivery. In ma kina so ne za ki turo mai delivery ɗinki ya karɓa miki kaya, duk yadda kike so. It's flexible, wato kasuwa ce mai aminci. Da haka jama'a, ku shiga ku yi download ɗin app ɗin Kasuwar Kano a Play Store domin ku amfana da irin ci gaba da suka kawo mana na harkar kasuwanci. Sannan kuma za ku iya zuwa website ɗinsu, wato www.kasuwarkano.com. A cikin wannan shiri na farko shine za ka ji wata suna cewa "Gaskiya na faɗa maka", ko kuma "Ni gaskiyar magana ita ce kaza." So in kana faɗa kana da ɗabi'a irin ta cewa "Gaskiyar magana kaza", kana nufin cewa duk lokacin da kuka zo kuna magana da mutum, duk tattaunawar da kuka yi da cinikin da kuka yi duka ba gaskiya ka faɗa masa ba, duk ƙarya ka mai kenan, yanzu ne ka faɗa masa gaskiya. So you have to avoid this. Kar ka dinga ce ma mutum "Gaskiyar magana kaza." A'a, it's like kaman kana ce ma mutum kawai ai duk zancen da kuka fara tun daga farko har ƙarshe ba gaskiya ba ne. Da haka a kiyaye, a daina cewa "Gaskiyar magana." No, no, no. Sannan na biyu shine a dinga magana ana cewa "Ka yadda da ni", ma'ana "Trust me", ka yadda da ni. Look, a ɗabi'ar mutum ɗan adam shine ai ba wai za ka yadda da mutum ne kawai tashi idan ya ce maka ka yadda da shi ba. Haka baya faruwa. Dole akwai dalilin da zai sanya ka yadda da mutum, ma'ana ɗabi'arsa da halayyarsa shi zai sanya mutum ka yadda da shi. Da haka kar ka ce ma wai mutum ya zo siyan kaya a wajen ka ce wai "Ka yadda da ni, ai wannan gaskiya na faɗa maka, ka yadda da ni, ka yadda mana, ka yadda da ni, ka aminta da ni, ba zan cuce ka ba, ka siya kayan nan." No, kar ka ce ma mutum "Trust me" ko "Ka yadda da ni." No, ka bar shi ya siya kayan shi willingly, yadda yana son kayan, ka mai bayani tsakaninka da Allah. Amma ka ce wai "Yadda da ni, ka yadda da ni", no. In kana faɗa, automatically kawai kana ce mutumin nan ka yadda da kai ne, because a business abin da ake so shine ka building in trust between you and your client. Client ɗin ka yadda da kai. Idda client ɗin kuma zai yadda da kai, ba wai ta faɗar baki ba ne na cewa ka yadda da ni, a'a, halayyarka, kayan da kake bashi mai kyau ne, alkawarin da ka masa kana cikawa, in ya ce yana son kaya ana kawo mai akan kari, kuma baka taɓa cutarsa ba. Wani lokaci za ga mutum ya zo siya kaya a wajenka, no matter how ya samu suspicion na an cuce shi ko an zalunce shi ko an ci amanarsa, to zai rabu da kai. Da haka shi yadda building in trust, ba wai kai ne zaka ce ma mutum wai ya yadda da kai ba. No, kar ka ce ma mutum ya yadda da kai, ka bari shi da karan kansa ya yadda da kai. Sai na uku shine kar in dame ka. Ka yi haƙuri, kar ka ce na dame ka. No, kar ka ce ka dame shi. A'a, to in dai ka so kake kar ka dame shi, to da ka rabu da shi mana. Ba magana cewa kar ka ce ka dame shi. Kawai in za ka yi kasuwanci, je ka straight to the point, ka yi kasuwanci ka. Amma kar ka ce da Allah kar ka ce na dame ka, kayan nan na kawo maka kaza kaza, ga kayan nan an kawo kayan da kake so, ka zo ka zaɓa. No, just faɗa masa an kawo kaya, Ga kayan nan, ka zo ka zaɓi kayan da kake so. Amma kana cewa kar in dame ka. Na huɗu, wannan wani kuskure ne da 'yan kasuwa suna amfani da shi sosai, suna making mistake. Idan mutum ya zo siyan kaya a wajenka, kar ka ce masa ka siya wannan. Kar ka ce masa ka siya. Mutane suna so su siya kaya, amma ba sa so a ce musu su siya kaya. Me nake nufi da haka? Mutane ba sa so su cire kuɗinsu, amma suna so su siya kaya, amma ba sa so su cire kuɗinsu. Da haka mutum ya zo siyan kaya wajenka, kar ka ce masa ka siya wannan ko kuma ka siya mana. No, ka ce masa ka mallaki wannan mana, ko kuma ka ɗauki wannan, je ka da wannan, ya ka ga wannan. Amma kar ka ce masa ka siya wannan. The more kana ce wa mutum ka siya wannan, ka striking ɗin shi kenan. Ka bar shi kawai, shi da karan kansa zai sai ka ce masa ka ɗauki wannan, ya kamata a ce wannan ya zama naka. Amma kar ka ce masa ka siya wannan. Sannan sai number five shine kar ka ce ma mutum ina ta neman ka na kawo kaya, ina ta neman ka ga kaya nan na kawo maka ka siya, ina ta neman ka an kawo sababbin kaya ka siya. No, don't tell him that kana ta neman shi. Idan ka ce wa mutum kana ta neman shi, ma'ana kana so zaka cuce shi kenan, ma'ana kana so zaka hau kan shi kenan, ma'ana kana so zaka kwamashe shi kenan. So da haka kawai kar ka ce masa wai ina ta neman ka, kawai ka ce an kawo kaya, ga kaya nan masu kyau kawai. Amma ka ce wai ina ta neman ka, it's like you are so desperate kenan siya siya. Ma'ana kana so ne, kaga alama irin zaka cuce shi, bar ka cuce shi. No, don't tell him kana ta neman shi. Ka rabu da shi kawai, ka ce an kawo kaya, ga kaya nan, ya zo ya zaɓa kawai, masu kyau ne, kuma ka tura masa ya gani. Mutane ba sa so su nuna cewa kana so irin ka damu su siya kayan ka. No, don't tell them. All we are talking about in business shine a business kai kana solving din problem din wanda ya zo siyan kaya wajen ka ne. Duk wanda ya zo kaga ya zo siyan kaya wajen ka, kowane irin kaya ne, ya zo ne saboda yana so ya solving din problem ɗinsa. So da haka kai problem solver ne. Kar ka nuna mutum ka dami, ka fi shi damuwa ya siya kayan ka. No, just act like a king so that you can be treated as a one. Sai number six. Number six shine kar ka kuskura idan kana da competitors, ma'ana waɗanda kuke kasuwanci iri ɗaya, idan mutum ya zo siyan kaya wajenka, kar ka dinga kushe abokanan kasuwancin ka wanda kuke sayar da kaya iri ɗaya. The moment kana kushe su, ko da a ce kayanka ya fi nasu kyau, in kana kushe su, to zai sanyawa ma shi wancan mutumin da ya zo siyan kaya wajen ka ya ce bari ya je ya gwada kayansu, ko kuma ma ya ɗauki bayanin ka ya je ya kai musu. Shi has nothing to lose. So da haka a kiyaye, a daina kushe competitors. Ko da shi ɗin ne ya zo ya kawo maka gulmar su, to kar aka kushe su. No, in son samu ne ma ka dinga yaban su. A suna kawo kayan masu kyau, su ma suna ƙoƙari, ai suna ƙoƙari sosai, ai kayan su yana da kyau. So wannan zai sa shi kansa wanda ya zo sayan kaya wajen ka ce, "Ah, kai wannan fa mutumin kirki ne fa, a gashi yana yaban mutanensa, amma kuma su watakila an je ma ba sa ma kiransa, ba sa yabansa." Kar ka kushe abokanan kasuwancinka. Don't, don't, don't. Sannan na ƙarshe shine kar ka dinga rantsuwa. Rantsuwa ba ta da kyau. Ideally, rantsuwa ba ta da kyau. Kar ka zo kawai mutum ya zo siya kayan ka. Akwai wanda in ka zo siyan kaya wajen zaka ga suna cewa, "Wallahi tallahi kayan nan kaza na siya, wallahi." No, no, no. Look, rantsuwa ba ta da kyau. Idan kana kafiyar rantsuwa, yana sanyawa wanda ya zo siyan kaya a wajen ka ka losing ɗinsa, ba zai ƙara dawo, zai ce wane ya fiye rantsuwa. Rantsuwa tana kashe kasuwanci. A daina rantsuwa a kasuwanci. Wannan kalma ta rantsuwa ba ta da kyau. Duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na kalamai da ya kamata a kiyaye a kasuwanci, a daina amfani da su a kasuwanci. Don haka wannan shiri ya zo muku ne daga shafina na Instagram na @IamWiden. Idan yau ka fara zuwa shafina na Instagram, to dan Allah yanzu a yi min follow ɗin page ɗina na Instagram. A yi follow ɗin page ɗina na Instagram domin akwai abubuwa da muke kawo, musamman abin da ya shafi kasuwanci, abin da ya shafi technology, abin da ya shafi abubuwa da yawa, ilimin daban-daban. A danna min follow kuma a danna like a wannan video. Wannan shine wannan bayani. Kuma kada ku manta, wannan shiri ya zo muku ne, wanda suka ɗauki nauyi shine Kasuwar Kano. A je a yi download ɗin app ɗinsu, suna sayar da kaya, kowane irin kaya kake so akwai shi. Kuma duk wanda ga an sa kayansa a Kasuwar Kano, to an tantance shi, an tabbatar da cewa kayansa mai kyau ne kuma ba zai cuce ka ba. Kuma suna da tsari mai kyau yadda za a ɗauko kayanka a kawo maka duk inda kake, kuma ka samu kayanka cikin inganci. A je Kasuwar Kano a Play Store a download ɗin app ɗin. Ni ne naku Yusufuddin A Yusuf, sai mun haɗu a wani video ɗin a page na na Instagram.